Banɗakai da sauran tsare-tsare. Haka muke so mu yi. Yanzu za mu ɗauki 80, wanda wannan samfur shi ne, wannan shi ne kashi. Sannan za mu ɗauki gurare da ake shi kuma manya-manyan masu sai da irin wannan nama su ma mu musu irin wannan tsari wanda ke za ka shigo cikin garin nan ba za ka ga bargada. In za ka yi sana'a ka nemi gurin sana'a, amma kan interlock da muke mutane suke tafiya a kai ba gurin sana'a. Inda mutane suke tafiya ba gurin kasa katifa ko gadaje ko tattasai da tumatir ko kuma ka ɗauki nama ka je ka ajiye mana akan hanya. Wannan na masu tafiya a ƙafa. Kuma tafiya a ƙafa nan tana da muhimmanci. In ka je ƙasashen duniya, in ka ga tashar mota an buɗe ko wurin jirgi, sai ka ɗauka duk duniya ce take fitowa daga wannan wuri. Sai mutum ya yi kilomita da yawa a ƙafa. Ba abun kunya ba ne, abu ne na jin daɗi, abu ne na ba da lafiya. Haka hawa keke, hawa keke ba kasawa ba ne. Ni ma a cikin ɗaki na ina da keke. Saboda zan na hau a cikin waje na fita nan ina yawo. Ƙarshen ta ce gwamna shi ma ya haukace. Amma na nan a ɗaki. Kullum sai na je na hau aƙalla minti 30. Sai ka motsa jikinka in kana so a yi da kai. Kana yin wasa nan, sai za a je ka ji an ce diabetes, jininka ya yi wani iri, sukari da waye duk sun shiga ciki sun daskare. Idan kai wasa, wanda shi sa muka fito da Kwankwasiya Medical Outreach. Mun ce su zaga, duk wanda suka samu nan na gaya muku kowa ya je ya gwada kansa, kowa ya kai iyalinsa. Wani na nan yana da hawan jini bai sani ba. Tun da shi hawan jini ba tsartuwa zai rinka yi ba, ballantana ka gani a waje. Hawan jini sai ka gwada. Duk inda ka ji an yi mutuwa, yau mun kwanta da shi, gari ya waye, ko mun yi sallar asuba, ko mun yi sallar isha, ko mun rabu da shi jiya jiya nan a kasuwa. Mafiya yawan sa wataƙila 90 ga likitoci sun fi ni sani. Babu mugun ciwo mai kashe mutum farar ɗaya. Ko ƙanjamau ka kama, ƙanjamau ko sai ku ta buga da shi. Ya ja ka nan ka ja shi nan, a ta tafiya. Amma hawan jini, sai za ka ji wata jijiya a ƙwaƙwalwarka, as ta yi bindiga. Kamun ka ankara shi kenan sai kabari. Kowa ya je gwada. Wannan aiki da muka zaga ake yi ba a garuruwa da ƙauyuka ba na wasa ba ne. Kowa ya je ya gwada ya san menene jininka yake ciki. Hawan jini lahira kusa kenan. Kada wani ya yi wasa da shi. Ba wai ƙiba ba ne, kada ga wani busheshe ya ce wai lalle yana da ko kai ɗan siriri. A cikin jini sukari yake shiga, a cikin jini ake samun daskarewar abubuwa su toshe hanya. Kai baka sani ba. Wannan ya zama wajibi ku tsaya ko ku gaya mutane. Ba kuɗi ake biya ba, kyauta. Inda hawan jini za a gaya maka, wane eh ko wance hawan jini ya yi kaza. Kuma za a gaya maka yadda za ka yi. Shi ma in ka sani ka yi managing ɗinsa, sai a ta lura. Amma baka sani ba, sai dai ka rinka cewa kaina yana ciwo, shi kenan sai a kawo maka Panadol, kai ta shan Panadol. Panadol ba maganin hawan jini ba ne. Amma dai likitoci sun ce zai rage maka wani zafi ne, amma bai hana abubuwan da suke faruwa a jikin naka. Wannan haɗari ne ƙwarai da gaske wanda ya zama tilas a gyara. Akwai makarantunmu. Mun zaɓi makarantu guda 100. Kowane wacce makaranta a ɗarin da muka zaɓa, za mu yi mata laboratory guda uku na zamani. Za mu yi laboratory na chemistry, biology and physics. Standard. Wannan ya sa wannan aiki ya fara shi tuni. An kawo min samfur ɗin nan na gani, mun ba da aikin ana can ana ƙerowa, za a kawo mana shi daga ƙasar waje wanda in an zo kawai sa su za a yi. Abin da ya rage yanzu za mu gyara a makarantu 100n nan, za mu gyara wa'annan wurare inda in an kawo su za a sa. Kuma wannan makarantu za a yi musu Library na zamani wanda kowanne za a zuba littattafai, za a zuba computers, wanda ke library ne, ɗakin karatu na zamani. Wannan ya sa na umarci ma'aikatar ilimi da ta zaɓo yara da ya kamata a kowace makaranta mutum uku za a ba su laboratory assistants, wanda su ne za su rinka koya wa yara abubuwan da za a yi. Muna ba su umarnin cewar wanda suka ga sun zaɓo ɗin lallai su ba su training sosai. Ana magana ɗaya daga cikin manyan makarantunmu na jihar Kano domin wannan mutane a 300 a ba su training, a koya musu. Haka kuma za a ɗauki library assistant shi ma guda ɗaya a kowace makaranta. Saboda kowace makaranta za a ɗauki mutum huɗu sau 100, sun zama mutum 400 kenan wanda za a ɗauka domin su gudanar da wannan program. Mun ba da umarnin lallai a zaɓo su nan da ɗan lokaci kaɗan domin a soma koya musu yadda za su je su tafiyar da harkar laboratory. Da yawa yaran ba sa cin chemistry, ba sa cin irin wannan science subjects, saboda me? Saboda babu malamai, inda malaman ma suke babu kayan aiki. Wannan na tabbata zai taimaka mana. Mutane wanda suka shiga program daga masu Amana Taxi zuwa bus, Amana Bus, wanda 100 dubu ne na taxi, 500 na bus. Akwai kuma 250 wanda muka yaye kwanan nan. Ina zaton suna nan suna ta ɗiban motocinsu ma ba su gama ɗiba ba a yanzu. Da masu yin harkar shanu da dukkanin programs ɗinmu waɗanda muka ba, mun baka 10,000, 20,000, duk wannan babu damuwa. Amma mun baka 140,000, 150,000 ko abin da ya fi. Muna da buƙatar dan ma kai ma ka hanzarta. Wannan kuɗi ba na banki ba ne, na gwamnati. Babu ruwa ko na kwabo a ciki. Amma abin da muka ce mun baka 150,000 ko 140,000, mun ban maka misali 20% kyauta. Ka kawo mana 80%, kuma abin nan na sana'a ne, kuma abin nan samu za a yi. Ba riga ce za ka sa ta kawai shi kenan ka ringa yawo da ita, ba za ta kawo maka ko kwabo. Waɗansu suna jan ƙafarsu suna zaton za mu ba musu ko kuma mun zo tafiya za mu ce mu tara su mu ba musu. Da tsarin da muke yi na shekara 2, ko ka biya mu ta arziki ko kuma mu haɗu da kai a gurin DPO. Wannan kuɗin sai kowa ya biya, ina tabbatar muku da wannan. Kar ma ka zo ka ce wai kai ciyaman ne na wata ward ko na PDP ko na wata jama'iyya da ba na son faɗe su wanda muka ba. Ba shi da alaƙa da wannan, kuma wannan kuɗin da muke son mu karɓo, yanzu masu shanun nan muna so mu yi wani, mun yi mutum 1,700. Muna so mu ci gaba, har yanzu suna jan ƙafa. Su sun samu shi kenan sun samu fansho da gratuity. Wannan ba tsarin mu ba ne.